Satar Fita, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hamza ka bari ka kawo ta wajen 11 don bana so babban ku ya fahimci komai. Gobe da wuri zai fita don yana da ɗaurin aure a Kaduna. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Littafin sunan shi Satar Fita. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shikenan Umma, Allah ya kai mu. Amin ta ce ta sauke wayar tare da sauke ajiyar zuciya wanda ta samu natsuwa a yanzu. Khadija, yanzu ki rubuta ki rabu da Hindatu ta je ta huta, zuwa gobe da safe sai mu ji koma menene, amma yanzu ba za ta fahimce ki ba. Ba don ina tunanin ba ta cikin kwanciyar hankali. A zafafi Khadija ta galla masa rara ta bar gurin kamar za ta tashi sama, ranta a ɓace domin ranta ya mugu mugun ɓace. Hindatu kan miƙewa ta yi tana godewa Allah da babbanta bashi da labarin fitarta. Ta yi ɗakin Khadija kamar yadda Hamza ya ce mata. Wanka kawai ta yi ta ɗauko wasu kayan baccin Khadija ta saka. Babu ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita domin ta ci uban wahala. Da safe Khadija na tsaye a gaban dining table tana jera flask ɗin abinci Hindatun ta fito. Kayan Khadija ne a jikinta, hankalinta kwance. A kunyace ta gaida shi, ya amsa yana jan kujera sannan ya zauna yana fito da hannu alaman ita ma ta zo ta zauna. Babu musu ta ƙaraso don koma ƙaramar yunwa take ji, ta zauna tare da gaida Khadija. A daƙile Khadijan ta amsa tana sabin ɗin mijinta. Sai da suka kammala ci sannan Hamza ya fara tambayar Hindatu ko daga ina take jiya. Kalar tausayi ta yi tana tunanin irin ƙaryar da za ta sharara musu a yanzu. Ya Hamza ya katse ta da cewa, kin ga Hindatu, kar ki mana ƙarya. Hakan ne kawai zai sa musamman hanyar da za mu bi mu rufa miki asiri. A sanye ta ɗago ta kalli fuskokinsu suna haɗa idanuwa da Khadija ta galla mata harara. Ƙasa ta yi da kanta sannan ta labarta musu komai da ya faru. Ram Hamza ya yi masifar ɓaci iya ɓaci. Kin gani ko Hindatu? Abunda kullum muke faɗa miki amma kin ƙi yadda. Me amfanin satar fita? Ina amfanin wannan abu? Yanzu gashi kin ɓata wa kanki suna a banza da wofi. Shi Ibrahim ɗin ba zai ƙara ganin mutuncin ki ba kuma. Fuska a kwaɓe ta ce, ya Hamza ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Rufa min baki. Ka rufa min asiri ya Hamza, kar babba ya ji wannan labari. Eh, ba zan fari babba ya ji ba, tabbas, amma ki sani dole sai na faɗa wa Umma saboda ta san halin da ake ciki. Ba yadda Hindatu ta iya haka ta ya Hamza ɗin ya fusata har ma gida ya sanya ta a gaba. Babba ya tafi ɗaurin aure kamar yadda aka ce, shi da Adam da kuma Aminu. Babu irin faɗan da Umman bata wa Hindatu ba, abun yayi masifar sosa mata rai kuma ma ta rantse idan ta sake irin wannan kuskuren ko sai ta faɗa wa babbanta. Daga nan tashi a fusace ta bar mata gurin. Allah sarki rayuwa da mahaifiya. Alhaji Sadauki fuskarsa a ɗaure ya zauna a falon shi yana kallon labarai. Ummi ta shigo ta ɗaga ta duka tana gaida shi. A daƙile ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba ta ce, yallaɓai ba fa kai breakfast ba. Na ƙoshi. Ya amsa mata a gajarce. Bata tanka masa ba ta ajiye masa jaridar da ke hannunta a gefe ta bar falo. Larai mai aikin su ta kira ta ce ta je ta taso Aisha ta zo ta karya. A hankali ya saka hannuwa ya janyo jaridar. Bayan ya janyo jaridar duk ransa babu daɗi. Page ɗin farko ya fara dubawa, labaran su ne na 'yan siyasa, sai kuma page na biyu. Guntun tsaki ya ja yana Allah wadai da ɗabi'un 'yan mata, da gani wata karuwan da aka kama jiya ne. Har ya wuce page ɗin kuma kamar an ce ya dawo sai ya dawo baya, ɗaya bayan ɗaya ke kallon su, a zuciyarsa yana rai irin taimakon da ya kamata a ce ya yi musu, don ya san yawancin su talauci ne ya jefa su a harkar. Picture ɗin Aisha da ya gani shi ya tsayar masa da dukkanin tunaninsa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, shi ya shiga goge idanuwansa don ya kasa aminta da abun da idanuwansa suka gane masa. Aisha Sadauki sunanta ya fito da manyan harufa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana ba shine ya bayyana a tare da su. Cikin murya mai ƙarfin amo da sauti ya fara kiran sunan Aisha fusace yana tahowa gadan-gadan kamar tsohon zaki. Aisha da ke zaune kusa da umminta ta miƙe a razane don ma ba ƙaramin firgita ta yi ba. A zafafe ya ƙaraso gurin da niyyar cafkota, ta buga tsalle ta shiga bayan momi. Cikin rashin fahimta ummin ta ce, yallaɓai lafiya? Ran shi a ɓace nuna ummi da yatsuwansa yana faɗin, Rumaisa ba ni guri tun ina ganin sauran kimarki da mutuncinki kafin raina ya gama ɓaci. Ni miki abun da baki taɓa tsammani daga gare ni ba. Amma ai ya kamata ka faɗa min abun da ya faru ko? Idan rai ya ɓace fa bai kamata hankali ya guce ba. Abun da ya faru jiya ya riga da ya wuce yanzu.
Ran Alhaji Sadauki ne ya gama sosuwa a wannan gabar. Cikin muryar fusata ya kalli Ummi ya ce, wato Ruma, iya abin da zaki ce kenan ko? Ashe dama ke ce kike tura Aisha yawon karuwanci? Ba Aisha ba, ba Ummi ba, ita kanta ji ta kamar ma an buga mata guduma tsakiyar kai. Cikin rashin yadda Ummi ta maimaita kalmar karuwanci. Haba yallaɓai, wannan wata irin mummunar kalma ce. Wannan kalma ai ta yi tsauri da yawa. Ya zaka jefi Aisha da wannan kalmar? Cikin fusata ya jefa wa Ummi jaridar yana faɗin, to sai ki duba ki gani ko na yi miki ƙarya da na saba. Cikin hanzari Ummi ta ɗauki jaridan ɗin ta fara dubawa, zuciyarta na dukan uku uku. Tabbas wannan Aisha ce ke kusa da ita kuma Hindatu ce. Duk da picture ɗin Hindatun yayi wannan Aisha ce kusa da ita kuma Hindatu ce. Duk da picture ɗin Hindatun yayi dishi dishi, amma ta gane ta da kyau. Ɗagowa ta yi tana kallon Aisha kallo irin na takaici da kyama. Nan da nan hawaye suka wanke wa Ummi fuska. Jikinta yayi sanyi laƙwas. Ta ce, na gode Aisha, kin kyauta, amma ki sani ban tsammaci haka daga gare. Ai da sauri Aisha ta buɗe baki za ta yi magana, Ummin ta ɗaga mata hannuwa ta bar gurin da sauri, hawaye na shatata a idanuwanta. Da kallo Abba ya bi ta har ta shige ɗakin ta, jikinsa yayi sanyi laƙwas. Ɓacin rai ya sa shi ɗaura laifukan Aisha akan matarsa Rumaisa. Dole ya je lallashe ta. Wata muguwar harara ya zabgawa Aisha da ta zube a ƙasa tana rusa kuka, ya bi bayan Ummi. A ɗaki ya samu Ummi ta haɗe kai da gwiwa tana ta famar rusan kukan baƙin ciki da takaici. Jiki babu laka Abba ya dafa ta ya shiga lallaɓa ta kamar ƙaramar yarinya, yana mai bata haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru bayan ya ce da kansa zai ɗauki mummunar mataki akan Aisha wanda za ta gwammace kiɗa da karatu. Duk da Ummi ta so jin matakin, amma Abba bai faɗa mata ba, ya miƙe ya bata wuri ya ƙyale ta a wannan wurin. Haka Aisha ta ƙaraci kukanta ta tashi daga gurin. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, a haka abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa har bayan sati guda. Kwata-kwata zaman gidan baya yi wa mata guda biyu daɗi. Gara ma Hindatu takan sake ta yi hirarta da 'yan uwanta da mahaifiyanta, amma san ma bata samun fuska a gurin Umma har yanzu, kuma ko ƙofar gida bata da damar fita saboda Umma ta ce in dai ta fita sai ta tona mata asiri a gurin babbanta. Ashe Hindatu aljanna take akan Aisha. To dama gidan daga ita sai Ummi da abbanta idan yana gari. Sam Ummi bata kula ta, duk yadda ta so ta yi mata bayani ta ki sauraron ta, balle abbanta dai cilla ya koma Abuja tun daren ranar da abun ya faru. Tibin ɗakin Ummi ta kwashe su har ma da AC. Daɗin ta ma wan yanzu babu zafi sosai a garin. Gashi wayarta na gurin Hindatu, balle ma ta karɓa ta hau yanan gizo ko ta samu sauƙi a zuciyarta. Wannan horo da aka yi mata na kwashe dukkan wani abun da zai sanya ta farin ciki a ɗaki. Horo mai tsanani Ummi ke yi mata, duk da dai za a bata abinci sau uku a rana, kuma bata yin wani aiki a gidan sai gyaran ɗakinta. Amma ko 'yan aiki ma ba a barin su suna yi mata magana. A cikin kwanaki 7 nan an hana su kusantanta, kuma ita ma an hana ta kusantan su. Ta tsogale ta rame sosai saboda kaɗaici da yawan tunani. Yau ya kama ranar Juma'a ƙarfe 4 tana kwance a ɗakin ta Ummi ta shigo. A ɗan tsorace ta shigo tana kallon Ummi da fuskar ta yanzu ta zama kamar ma ta shanu saboda rashin fara'a. Guntun tsaki Ummin ta saki ta ce, ke ki tashi ki je, abban ki na neman ki. Yana falonsa. Tana kaiwa nan ta juya ta ficewar ta hankalinta kwance. Tsam Aisha ta miƙe ta ɗauki ɗan kwalinta ta yafa ta fito. Zuciyarta na buga don ta san kiran Abba na da alkhairi ba alkhairi ba ne a gurinta. Har ta kai bakin ƙofa Ummi ta buga mata tsawa ta juyo a razane. Don ta san kiran Abban nata ba alkhairi ba ne a gurinta. Har ta kai bakin ƙofa Ummi ta buga mata tsawa ta juyo a razane. Ke dan iskanci hakan zaki je gurin Abban naki kuma bayan kin san yana tare da baki? Ko kuwa sakin tozarci zaki saki tozarta shi ne a gaban mutane ki nuna cewa kin yi barin darajar ki a duniya. Hawaye masu zafi ne suka sauko wa Aisha, ta juya da sauri ta koma ɗakinta. Hijabi da burmo har ƙasa ta fito. Tana tafe tana share hawaye Ummi ta ce, ki shiga kicin ki ɗauko musu abin da za su yi amfani da shi, ko a haka zaki je. Sumsum ta je kicin ɗin ta ɗauko tire ɗin da ake slicing ɗin fruit ta fito. Ummi ta ce, to dan baƙin munafurci shine zaki tafi kina kuka? Maza goge wannan munafukin hawayen naki. Kalle ta kamar ta Allah, ta wani burmo hijabi. A sanye ta goge fuskar ta ta fice tana tafe tana yi wa Kamal Allah ya isa akan masifun da ya janyo mata. Da sallamanta ta shiga falo, abbanta zaune akan one seater sai wasu mutane guda biyu a gefe.
Gaban su kawai ta isa ya sa zuciyar mutum tashi, kana kallon su dole hankalin ka tashi, ga baki ga ƙiba. Haka ta daure ta gaida su. Bayan ta gaida abbanta, ta yi mamakin yadda abban ya amsa da fara, haka ma mutanen. Aje musu tray ɗin ta yi a center table, ta koma ciki a tunaninta abba ya yafe mata. Bayan kamar mintuna 30 ta yi cikin ɗakin ta tana gyara kayanta, abban ya turo ƙofa ya shigo. Da mamaki take kallon sa yadda ya ɗaure fuska kamar ma ba da shi suka gaisa cikin fara'a ba. Ya ce, ki Aishatu, ki sa hijabin ki, ki je ku sake tattaunawa da Alhaji Musa, dan na kamar ma ba za ku sake ba. Ba za ku sake ba idan ina gurin. Dan na ga kamar ba za ku sake ba idan ina gurin. Kallon rashin fahimta take wa abban nata, sai da ta ɗan lashe lips ɗinta sannan ta ce, Abba, ai mun gaisa. Sai da ta ɗan lashe lips ɗinta sannan ta ce, Abba, ai mun gaisa, ko ka manta ne? So sai abban ya sake ɗaure fuskar sa yana sane ya ce, so nake ki sake komawa, akwai maganar da za ku yi, ko rashin kunya za ki min? A sanye ta ce, Allah ya baka haƙuri. Ta zura hijabin ta ta fice. Turo ƙofar ta yi haɗe da yin sallama a karo na biyu, ta ƙarasa cikin falon, suna nan kamar ma yadda ta bar su ɗazu. Can gefe ta rakuɓe ta zube a ƙasa ta ce, Uncle gani. Washe baki wanda ya fi ƙiban yayi da watsatsun haƙoransa suka bayyana ya ce, a'a Shatu, kya zauna a ƙasa, maza maza samu guri ki zauna a nan. Ya faɗa yana nuna mata kujera. Na gode. Ka faɗa Aisha ta yi ta ɗan girgiza ta ce, a'a uncle, ka bar shi nan ma yayi. Cire hula Alhaji Musa ya ɗan ɗaura ta kan center table ya ce, haba Aishatu, tun kafin ma mu yi auren har kin fara musu da mijinki, maza tashi ki zauna a kujera, magana za mu yi. Cikin tsananin tashin hankali Aisha ta dafe kirjinta cikin hijabin da ta ce, aure kuma uncle? Gajeren dariya Alhaji Musa ya sake ya ce, ka ji ja'ira, sai ka ce bata sani ba. Ai ni sam Alhaji Sadauki bai taɓa ce min yana da sweet sister a gidansa ba. Yo ina zan tsiya sanya samarin yanzu su yi min ƙwace. Tsabar gigita Aisha kasa gane magana ta sai ido da ta zuba Alhaji Musa. Ta tabbatar ko ba a faɗa mata ba wannan idan bai girmi Abba ba to dole zai yi sa'ansa, amma ya zo wai yana faɗa mata wannan bahagon zancen. Me Abban ke nufi? Ta tambayi kanta yayin da zuciyarta ke mata zullo. Maganar Alhaji Musa ce ta katse mata da ya ce, kin gane ko Aisha, ni ɗin ba wai ma wasa ne ya kawo ni ba, tunda dai abban ku yi min maganar ki na ji na gamsu na aminta da ke. Kin gani ba yaro ba ne, mata na uku, ƴaƴa na 28, kin ga daga ke na rufe gate kenan. Zan bar ki ki karatun ki har zuwa inda kike son tsayawa. Yanzu ina son ki faɗa min me da me kike so a harkar bikin nan, tunda dai kin ga abu ne dai da ba zai shige sati 3 ba. Shiru Aisha ta yi, zuciyarta na suya, ta kasa ma magana. Ɗayan da ke gefe ce, ya Allah, da alama dai amaryam ta mu kunya take ji, me zai hana ma ku yi waya kawai? Shi ma Alhaji murmushi yayi domin dai abun ya bugun burge shi. Ya ce, na ga alama ko yanzu dai to bari mu tafi. Hannu ya saka cikin aljihunsa ya zaro kuɗi ‘yan 2,000 rafa guda ya dire mata, ɗayan ma ya dire mata na 500 suka fice suna faɗin, to amarya sai an jima. Sai a lokacin Aisha ta ɗago da ta ɗora idanuwanta akan damin kuɗin nan da suka ajiye mata. Da ƙyar ta iya miƙewa, jikinta yana rawa ta fita daga ɗakin. Da ƙyar ta iya kai kanta main falon gidan, ƙafarta na rawa ta shiga da sauri ta rumtse idanuwanta da suke mata wani irin ji ta yi kamar mata kwarara a mai wani uban ihu ta yi meye ne ta rasa ma mai za ta yi a wurin, kawai ta tsuguna. Ihu ta ci gaba da yi babu ƙaƙƙauta har sai da masu aikin su suka shigo suna tambayar ta ko lafiya. Ita ma Ummi a sukwane ta shigo falon tana faɗin, lafiya dai, me ya faru? Cikin dashashshiyar muryarta ta ce, Ummi, Ummi ki taimaka min, ki ji ƙaina, kar ki bari Abba ya aurar da ni. Ta ya Abba zai mun haka? Ta ya zai haɗa ni aure da wancan mutumin mai kama da dodonni? Ki ji kaina Ummi, wallahi ban taɓa aikata abin da kuke zargi na a kansa ba. Na shiga uku, wayyo. Sosai jikin Ummi yayi sanyi har ta buɗe baki za ta yi magana Abba ya katse ta a fusace ya ce, to bari in ki ji Aisha, ko mutuwa zaki sai na ɗaura miki aure da Alhaji Musa. Ke ba ma za ki gode wa Allah ba da ya sa ma kika samu wanda ma zai rufa miki asiri bayan yawon ta zubar da kika gama. Amma Alhaji ya ba na son jin komai Ruma, na riga da na gama magana, ke kuma shiga ɗaki kafin na ɓalla miki kafafuwa nan. Sumsum Aisha ta shiga ɗakin ta, zuciyarta na matuƙar ƙuna da baƙin ciki. Haka ta yi kwana 2 cikin baƙin ciki da dana sani a rayuwarta babu adadi. Umma na kicin tana aikin sanyar dare. Hindatu ta shigo. Umma, dama wani abun nake son tambayar ki please. Ina jin ki. Umma ta amsa ba tare da ta kalle ta ba.
Umma, dama ina so in je in ga Aisha ne, kin ga ma tun bayan abin da ya faru ba mu ta haɗu ba, kuma ma wallahi Umma duk ni na ja mata, gashi wayar na guri na balle ma mu yi magana. Kusan minti 3 Umman ta kwashe ba ta yi magana ba. Kamshin turaren Diamond Water da ta ji ne ya juyo da ita. Sanye yake cikin shadda royal blue tana zuba maiko, hannunsa ɗaure da agogon Gucci da azurfa a yatsansa na tsakiya a hannun dama. A hannun duka ya riƙe wayar sai yana amsawa. Daidai lokacin da ya karaso kicin ɗin ya ce, "To gani nan zuwa." Ya katse wayar tare da duban Umma, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya miƙa mata hular hannunsa yana faɗin, "Umma, saka min hular nan, naga idan kika saka wa babba ba ƙaramin kyau yake yi ba." Murmushi Umma ta yi ta karɓi hular ta saka masa. Sosai kayan suka haskaka, har ma kamar sama da Hindatu ma ya ƙara fitowa sosai. Umma ta ce, "Adam, ka yi kyau sosai fa. Ko gurin sirkar tawa za ka je?" "A haba Umma, wata sirka kuma? Gurin lunch ɗin wani abokin mu zan je, wallahi sauri ma nake ma saboda na makara." "To madalla, zuwa yaushe za a tashi?" Dogayen yatsunsa ya ɗora a kan lips ɗinsa ya ɗan bubbuga kamar ma mai tunani, sannan ya ce, "Bana jin za mu wuce ƙarfe 9." Gefen da Hindatun take Umman ta kalla, ta yi kicin kicin da fuskarta tana hararan Adam ta gefe. Umma ta ce, "Ɗauko mayafin ke sauke ki." Juyawa ta suka bi ta da kallo har ta ƙule, sannan Umman ta juya ta kalli Adam ta ce, "A gandu za ka sauke ta gidan Ummi. Idan da dama ma ka shiga ka gaida ta, sannan idan ka dawo ka biya ka ɗauko ta." "Shikenan Umma, sai mun dawo," ya faɗa tare da juyawa. Gaban mota Hindatu ta shiga, fuskarsa a ɗaure. Waƙar ya saka yana bi a hankali sai da ma suka ɗan yi nisa, sannan ya dubi Hindatu ya ce, "A wani makaranta kike yi?" A mamakance ta juya tana kallon sa, shi kuma ya maida duban sa kan driving da yake yi. Kamar kar ta amsa sai kuma ta ce, "BUK." Ta gefen idon sai kalla can kuma ma ya ce, "Wani course kike yi?" "Computer science," ta bashi amsa ita ma ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Daidai sanda suka gangara ƙofar gidan su Aisha ya ce, "Wani level kike?" Cike da kosawa ta ce, "Idan mun koma hutu level 3 za mu shiga." Zaro ido yayi cike da mamaki ya ce, "But how comes? I mean, ya aka yi kika ta yi level 3? I thought you are just 19." Cike da takaici ta kalle shi har za ta yi magana kuma sai ta fasa. Wata tambari ya watso mata ce, "Aisha kuma fa?" Ita ma level 3 take a biological science. Tana kaiwa haka ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofa. Ƙoƙarin buɗe ƙofar da sauri ya riƙo hannuwanta, a ɗan tsorace ta juya tana kallon sa. Shi ma cikin ƙwayar idanuwanta yake kallo cikin natsuwa yana sauke ajiyar zuciya. Muryar ce ta katse shi, ta katse mishi tunani da ta ce, "Ya Adam, zan wuce, sake min hannu." A kasalance ya sake ta, ta buɗe ƙofar mota ta fice, ya bi ta da kallo har ta shige, zuciyarta na raya masa. Zuciyarsa na raya masa wasu abubuwa, ya lumshe idanuwansa tare da kwantar da kansa a jikin kujera. Kusan minti 5 ya kwasa a gurin sannan ya ja motarsa ya gaba abunsa. Da sallama ta shiga cikin falo, Ummi na zaune akan kujera, ita da wasu mata da alama baki ne ta yi. Gimtse fuska ta yi ganin Hindatu, jikin Hindatun a sanye ta zube tana gaida Ummi. Da ƙyar ta amsa tare da cewa tana ciki. A hankali Hindatun ta tura ƙofar ɗakin, Aisha na kwance tana kallon sama. Idanuwanta a buɗe suke amma da alama ta yi nisa cikin tunani idan aka yi la'akari da burin da wayarta take yi, amma bata ko kalle ta ba. Da mamaki Hindatun ta miƙa hannuwa ta ɗauki wayar, ganin an rubuta Alhaji Musa ya sa ta ajiye wayar, ta juyo tare da dakawa Aisha duka a cinyarta ta ɗaka mata. A firgice ta miƙe tana kallon Hindatu da rinannun idanuwanta ta ce, "Hindu." Kallon tsab Hindatun ta yi mata sannan ta ce, "Aisha, ba ki da lafiya ne?" Busasshen murmushi ta sake, ko kuma ma na ce yaƙe, ta ce, "Wallahi kwana biyu bana jin daɗi." Murmushi Hindatu ta yi ta ce, "Asha, ai ko zaki wa kowa ƙarya, ko zaki wa kowa ƙarya ma bai kamata ki mun ba, saboda kin san dole zan gane ki. Shekara da shekaru muna tare, kwana bacci kawai ke raba mu, amma ki ce zaki mun ƙarya. Sai dai ki ce ban isa ma ki faɗa mun matsalar ki ba, amma babu maganan ƙarya tsakanin mu. Domin maganar da kika faɗa cewa kwana biyu ba kya jin daɗi ƙarya ce." Kuka Aisha ta fashe da shi mai tsuma rai da sauti. Ta kwantar da kanta kan kafaɗun Hindatu tana kukanta bil haƙƙi da gaskiya. Abun da ya ƙara tayar da hankalin Hindatu kenan, ta shiga tambayar ta, "Hindatu, me ke faruwa?" Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta labarta ma Hindatu matsalar da take ciki tun daga farko har kawo yanzu. A tsorace Hindatu ta miƙe tsaye, hannunta akan ƙirji ta ce, "Aure kuma Aisha, mun shiga uku. Inna lillahi." Kallon ta Aisha ke yi, idanuwanta na zubar da hawaye, ta ce, "Hindatu, ni ma haka na zo. Ni ma haka na samu abu." Post ɗinta ta buɗe ta zaro wayar Aisha ta ce, "Ga wayarki, za mu dinga magana, duk da dai na ganki da wata wayar daban. Alhaji Musa ne ya so ya aiko ɗazu da safe da na ce wa Abba wayata ta ɓata." Aisha ta ba ta amsa tana ƙoƙarin buɗe toilet.
Ta, a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafin Satar Fita wanda ya samu rubutu daga Miss Collapse, Miss Collapse, wanda ban san cikakken suna ba, duk da dai zan iya cewa ta wani ɓangare Hassan India, ko in ce Hassan ɗan India. So Miss Collapse mace ce ko namiji ne shine ko ita ce marubuciyar wannan labarin na Satar Fita wanda na gani a nan jikin bangon labarin. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a labarin Satar Fita, wanda wasu mata sun ƙware a wannan ɓangaren. Za ku ji illolin satar fita da kuma me satar fita ke haifarwa, da ma dalilin da yasa ake satar fita, da kuma bayan an yi satar fita in ƙaddara ta haɗu da tsautsayi suka haɗu suka ba da wani abu daban, me zai biyo baya. Ni dai ba ni da abin da zan ce sai kun shiga cikin labarin Satar Fita.